Tabbas wannan muƙabala ta so ta tada ɗan ƙaramin yaƙi a jihar Kano. Wasu ma suna ganin cewa fa an yi. To daga bisani aka ce hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ce Kano ta haramta shirya duk wata muƙabala tsakanin sha'irai tare da gayyatar Usman Mai Dubun Isa da kuma Sheshi Mai Tajul Izzi. Jiya ana ta tagging ɗina akan wannan magana mai na fahimta. To a ƙarshe ba fahimta ya kamata in fara gaya muku ba, a'a, mai addini ya ce. Abu na farko da zan fara muku magana akai shine wannan shine Mai Dubun Isa, wannan kuma shine Sheshi, kuma dukansu masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Amma fa kowanne yana da nasa ɓangaren, ma'ana kowa yana da nasa limit. Dukan ku kuna sauraron waɗannan mutane guda biyu, saboda haka kun sanya yanayin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake daga bakunan kowanne. Sannan wannan muƙabala da aka yi ta, an yi ta ne fa akan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ce akan farkon halitta. Sheshi ya ce an halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon halitta. Mai Dubun Isa kuma ya ce a'a, ba haka Allah ya faɗa ba cikin Alkur'ani. Anan dai ba zan ce muku lallai ilalla ga abin da ni na ɗauka tsagi ba, amma duk abin da shari'a ta shari'anta a kai nima ina goyon bayan wannan abin. Shi yana dogaro da hadisin Jabir ne, shi kuma yana dogaro ne da aya Alkur'ani, ma'ana mai Allah ya faɗa kai tsaye, inda ya ikirarin cewa duk hadisin da ya ci karo da aya to fa dole sai dai a ajiye hadisin nan a ɗauki aya Alkur'ani, domin hadisi baya ruguje ayar Allah, sai dai ayar Allah ta ruguje hadisi. To a ƙarshe dai mabiyan waɗannan guda biyun bayan an kai ga wannan zama an zauna kuma har ta kai ta kawo, bayan an fito aka ɗan kakkaure da ɗan faɗa aka jefa jefan juna da sauransu. To daga bisani aka ce hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ce Kano ta haramta shirya duk wata muƙabala tsakanin sha'irai tare da gayyatar Usman Mai Tajul Izzi kafin awa 24 su bayyana a gaban. To a nan fa gizo ke saka, wasu na ganin cewa menene hurumin hukumar tace fina-finai da za ta sa baki akan wannan abun? Wannan abun fa ya shafi addini ne, ba wa fim ya shafa ba. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, ai duk abin da aka ce yau shirya shi za a yi, za kuma a sa kyamara kuma za a nuna al'umma. A to ai hukumar tace fina-finai kamar tana da hurumi da wannan, ma'ana tana da role ɗin da za ta iya takawa. To a ƙarshe dai babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan kafin ga mu je ga duk da muna nan mun yi cirko cirko muna jira mu ji mai hukuma za ta ce dangane da wannan abin da ya faru. Shin a cikin ku waye ya tabbatar da cewa hukumar tace fina-finai ba ta da hurumi da wannan abin da ya faru, ko kuma cin wannan umarnin ta baya? Sannan kuma waye ya tabbatar da cewa a tana da hurumi? Ku rubuta mana comment section.